الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Talata, 26 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1441, daidai da 19 ga watan Mai, shekara ta 2020. Wannan wani lokaci ne na musamman da muke bayyana godiyanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki ala hukmihi wa qada'i, dangane da abin da ya shafi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta mana kuma ya ƙaddara dangane da abin da ya shafi wannan lalura na cutan korona da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu ga wannan lokaci na ganin ƙarshe-ƙarshen watan Ramadan, kuma wannan lalura Allah Maɗaukin Sarki bai kawo ƙarshenta ba. To dangane da babban muhimmin al'amarin da yake fuskantar al'umman musulmi a daidai wannan lokaci dangane da abin da ya shafi sallan idi da kuma wasu al'amuran da yake da alaƙa da wannan, muga dace wanda mu zo mu gabatar ma al'umman musulmi da waɗannan 'yan taƙaitattun bayanai, ba don komi ba sai don al'umman su zama cikin haske, su zama cikin aminci, su zama cikin shiriya, domin su bauta ma Allah maɗaukin Sarki kamar yadda shi Allah ya tsara a bauta mai a wannan yini na idi. Kafin nan, zan so dukkanin wani musulmi da yake ƙasan nan ko wajen ƙasan nan da ya ƙara gode ma Allah maɗaukin Sarki a kan duk wani al'amari da ya same shi, mai daɗi ne ko mara daɗi. A lokacin da zai ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali, ya fahimci cewa addinin nan na musulunci addini ne wanda yake yin daidai, ya yi cib da cib ga kowane irin zamani da mutum ya samu kanshi a ciki, ya kuma dace ga kowane irin mutum a kowane nahiya yake da kuma halin da ya tsinci kanshi a ciki. Kuma addini ne wanda yake yin daidai da kowane irin yanayi, yanayin ya zama ya yi cib da shi addinin da halin da ya samu waɗanda ke cikin wannan yanayin da kuma irin nau'in mutanen, a cikin halin yalwa ne ko a cikin halin tsanani ne. Shin waɗannan mutane waɗanda suke musulmi ne ko waɗanda ba musulmi ba ne, maza ne ko mata ne, masu hali ne ko matalauta ne? Addinin musulunci yana yin daidai da kowanne daga cikinsu. Addini ne da ake yin shi a lokacin damina, lokacin sanyi, lokacin zafi, lokacin aminci da lokacin tsoro, da lokacin da al'umma suke cikin halin zaman lafiya da kuma lokacin da suke yanayin annoba. A daidai wannan lokacin za ka ƙara godiya ga Allah maɗaukin Sarki bayan wannan ni'imar da kuma ni'ima ta gaba, shine ta yadda Allah maɗaukin Sarki ya hore mana zaƙaƙuran malamai tun a da da kuma a yanzu, kuma malaman nan suka zama wayayyu waɗanda suka san zamaninsu, sannan kuma suka yi addinin musuluncin nan Kyakkyawan fahimta. Yasa duk wani al'amari da kake jin shi gani a yau, to sun riga sun gama magana a kan shi. Namu shine mu ɗauko, mu kakkaɓe, mu bi, mu sanar da al'umma ga yanda addinin nan ya ce a yi, a bi, a yi biyayya, ka a bijiri. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Sannan kuma wajibi ne mu ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki a karo na uku da ya amintar da mu muka samu kanmu cikin wannan addini na musulunci. Domin duk wani abin da ya taso a yau, kawai sai ka ga addinin yana da ta cewa a kan shi, akwai nassoshi da fatoyin malamai a kai. Wannan yana nuna maka cewa tabbas addinin musulunci addini ne da yake da asali daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ya ɗan adam kuma ya yi hali da yanayi da ɗan adam yake samun kanshi a ciki. Shi yasa a yau za mu gabatar da waɗannan 'yan takaitattun bayanai wanda muke roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a cikinsu, su zama masu gamsarwa da kuma fa'idantarwa da ɗaura al'umma kan abin da yake shine na daidai. Wannan bayani yana ɗauke da taken hal ya juzu salatul idi fil baiti? Shin ya halatta musulmi su yi sallan idi a cikin gida? Mutum ya ware iyalan shi ya jagoranci sallan idi da su su kaɗai? Wa ma hukumu zalika? To me hukuncin wannan? In ya halatta ni da iyalaina, kai da iyalanka, wancan da waɗancan da iyalansu, kowa a gida, me hukuncin wannan? Sakamakon tsoro na mahara, sakamakon tsoro na gobara da aka ce gata nan ta taso ta tunkaro al'umma, sakamakon tsoro na ambaliya ko wasu dabbobi, macizai ne, zakuna ne, damisoshi ne, waɗanda ake fargaban gasunan sun doso al'umma, sannan kuma ga sallan idi, to ya kamata a yi. Sannan yanzu da ake tsoron wannan musifaffiyar cutar, shugabanni suka ce kowa ya zauna a gida, to shin za a iya yin sallan idi a cikin gida? In za a iya yi, wasu hukunce-hukunce suke tattar da wannan, kuma ya sallan idin za ta kasance? Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Shine abin tattaunawanmu a yau. Ba mu da wani ra'ayi ko fahimta da mu a yau za mu gabatar illa mu sanar da al'umma wajabcin yin ɗa'a da biyayya ga shugabannin da Allah maɗaukin sarki ya danka amanan jagorancinmu a hannunsu, kamar yadda annabi ya sanar da sahabbai wannan, ya ce duk wanda ya yi tsawon rai daga cikinku ga abubuwan da zai faru, sai ya ce kai ɗa'a ga shugabanka, ko da ka ga abin da bai ma daidai ba, ko da ka tarar da abin da bai ma daɗi ba. Annabi ya ce wajibinka shine as-sam'u wa ta'a, ko da ko shugaban da aka sama kana ganin bai kai ba, kana ganin kafi shi, kana ganin kuna da bambancin fahimta, bambancin siyasa, bambancin yanki, bambancin gari, yau dai shine shugaba ko, annabi ya ce wajibi ne kai mai da'a cikin abin da duk ya kawo, in dai bai saba ma dokan Allah kai tsaye ba. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? To dangane da wannan matsala da al'umman jihar Kaduna mu a yau muke cikinta, to wajibi ne mu tsaya mu fahimci waɗannan nassoshi kyakkyawan fahimta, sannan ko mu aiki da su don mu gudu tare ko mu tsira tare. A cikin littafin Bughyatul Mutatawwi' fi Salati Tatawwu na Muhammad bin Umar bin Salim Albazamul, a shafi na 54, malamin yake cewa man fatadhu li uzrin, mutumin da duk idi ta subuce mai saboda wani uziri na rashin lafiya, ya ce man kana yawmul idi maridan, misali musulmin da ya samu kanshi a ranar idi gashi bai da lafiya da zai iya takawa ya tafi masallacin idi, au mahabusan, ko kuma wanda aka tsare shi, A gidan yari, ko aka tsare shi a sel na 'yan sanda, ko kidnappers suka tsare shi a matsaransu, ko wani mai bin shi bashi ya tsare shi yana cewa sai ya bashi dukiyan shi, a inda ba zai iya tsallakawa ya ƙetara ya tafi masallacin idin ba, ko kuma cutan corona ta tsare ka a cikin gida, to ya zaka da sallan idi? Aw kharaja li salli, ko misali mutum ya samu daman fitowa zai je sallan idin, fa fatatuhu sala, sai wannan sallah ta kubuce mai ma'al Imam, kila saboda goslo ko saboda nisa ko wani dalili cikin dalilai na lalacewa abin hawa, ko a ƙwace ko ta ɓace ko wani abin da ya kama da haka. Wa adaduhu yusalli ida, sai ya dawo wa adatuhu yusalli ida, shi kuma wanda wannan yanayin ya sama ya saba sallan idi duk shekara, ba wani dalilin da ke hana shi. Fa ha'ula'i, mala ya ce irin mutumin da di ya samu kanshi a wannan hali da kuma wannan yanayi, yusalluna jama'atan. Idan a gidanka akwai mutum biyu, uku, huɗu, biyar, sai ku haɗu ku yi sallan idin a cikin jam'i kenan. Wa furada, in kuma kai ɗaya ne a gidanka ko a ɗakinka, to kai ɗayan ma sai ke sallan idinka. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? To ya za a yi sallan idin? To malam zai kawo mana bayanai daga manya-manyan malaman musulunci yardaddu, amintattu, gogaggu, domin mu fahimci yadda wannan al'amari namu zai zama babu wata matsala bi iznillah. Qala Ibn Taymiya rahimahullah, babban malamin musulunci Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi Abul Abbas ya ce wa haula bi manzilati alladhina istakhlafa Ali man yusalli bihim. Masu irin waɗannan lalurorin to sun zama kaman wanda a zamanin Sayyidina Ali ya aje masu wani da zai masu sallan idi. Sayyidina Ali, za mu zo mu ji, ya fito zai tafi sallan idi, sai aka ce ala gafarta malam, ya khalifata Rasulullah, ga wasu tsoffi da masu ƙaramin ƙarfi da marasa lafiya da ba za su iya bin ka sallan idi ba, to ya za a yi da su a gida? Kuma musulmi ne balagai, kuma suna da buƙatun su sallan idin nan. To sai Sayyidina Ali ya tada wani daga cikin malamai ya zaunar da shi a cikin gari, ya ce ya tara su yi masa sallan idi. To sai Ibn Taymiyya ya kafa hujja da wannan athari na Sayyidina Ali, sakamakon uzurin da waɗannan mutane suke da shi, ya ce a masa sallan idi a gida. Kamar yadda a yau muke cikin wannan uzuri na corona, aka ce mai sallah a gida, to mu ma wannan asari na Sayyidina Ali ya yi daidai da mu. Idan gidanku kun kai ku haɗa jam'i, to sai ku yi jam'i. In kai ɗaya ne, za ka je yadda za ka yi sallan da kuma yadda su waɗanda suke da yawan za su yi. Mala ya ce wa man taraka hali gairi uzurin, amma mutumin da ya bar sallan idi ba wani uzuri daga cikin wasu daga uzuran da muka ambata, zahiru kalamu Ibn Taymiyya annahu la yushra'u lahu qada'uha. To a zahirin magana Ibn Taymiyya, to ba shar'anta mai sai ya ranka ta ba. Faqala wallazi kharaja li salli fa fatadhu ma al Imam. Domin Ibn Taymiyya yana cewa mutumin da ya fito zai je masallacin idi, sai wannan idi ta kubuce, bai samu bai tarar liman ya ƙare. Bi khilafi man ta'ammada tarki. Wannan fatawan na cewa ka koma gida ka tara iyalanka ko kai kai kadai, to ta shafi wanda dama yi nufin zuwa ne, ba waɗanda su dama da gangar ba abin da ya dame su da zuwa sallan ba ne. An gano wannan? Dama ba al'adansu ba ne. To su waɗannan ba da su ake wannan fatawar ba. Kawo mu sa mutumin da ba abin da ya dame shi da sallan juma'a ne, amma yau kuma ya bi kowa kazallaha akan cewa dan me ba a je sallar juma'a ba. A lokacin da ake godo da mutane cewa idan an kira sallah ku kalli girman Allah, Ku bar duk abin da kuke kamar yadda annabin Allah ya umarce ku, ku zo masallaci da wuri, ku samu ku yi nafilfili, sannan ku jira a zuwa yi sallan jami'i. Mutane suka ƙi, suka yi biris, suka yi kunnun uwar shegu, wani ma yana ji yana gani har a gama sallan bai zo ba, amma yanzu ya fi kowa ihun an hana sallan jami'i kuma. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Shine malai yake magana akan irin waɗannan mutanen. Malai ya ce, iza fatal muslimu salatul idi fa innahu yusalli raka'ataini mithlu salatul imami fil idi. Malam Ibn Taymiyyah ce duk sanda sallan idi ta kubuce ma, to zaka komo gida tare da iyalinka ko kai kadai, sai kai sallan idin nan raka'a biyu kamar yadda liman yake yi. Wa zalika istidlalan bil hadisi tali. Mala ya ce ya kafa hujja ne da wannan hadisin da za mu karanta yanzu daga Aisha, Allah madaukin sarki ya ƙara mata yarda, ta ce, dakhala Abubakarin wa indi jariyatani min jiwaril ansari. Aisha ta ce mahaifina babban aminin manzan Allah, khalifa na farko daga cikin khalifofin annabi, kuma thani yasneni idh huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, as-siddiqul akbar abu siddiqa sayyidina Abubakar ya shigo sasanta ko tantin da take zaune, tantin manzon Allah, sai tarar da ko wasu ‘yan mata biyu daga cikin ‘yan matan garin Madina, taghniyani bima taqawalatul ansari yawma bu'as, suna maimaita waƙen da aka yi a ranar Bu'as. Wani al'amari ne da ya faru da mutanen Madina. Qalat walaysata bi maghniyataini, su waɗannan ‘yan mata ba mawaƙa ba ne, ma'ana ba zabiyoyi ba ne, suna da maimaita abin da suka ji ana maimaitawa na wannan rikicin da ya faru na Bo'as, suka mai da shi kamar waƙe irin na gaɗa. Faƙala Abubakarin, sanda Abubakar ya shigo ya tarar da su suna wannan waƙe, sai ya ce, a mazamiru shaitan fi baiti Rasulillah? A'a, me haka? Yanzu gogen shaiɗan, jitan Iblis a ɗakin manzon Allah? Wa zalika fi yawmi idin. Aisha da ce wannan abun fa ya faru ne a ranar Idi. Sanda sayyidina Abubakar ya faɗi wancan kalma, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, take yanke sai annabi ya ce, ya Ababakarin, ya Abubakar, inna li kulli qaumin idan. Ya ce ai kowace mutane, Abubakar, ka sani suna da idinsu, wa haza iduna, wannan shine idinmu, rana ne na walwala, rana ne na sakewa, rana ne na annashuwa, rana ne na zikiri da ambatan Allah da kiyaye dokoki. Wa tilkal ayyam ayyamu mina, ran da wannan abin ya faru kuma ranakun Mina ne, ma'ana an dawo daga Arafa, kwanakin da ake hidiman jifa a Mina, a ɗaya daga cikin kwanakan ne wannan abin ya faru. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim ne suka fitar da shi. Mala ya ce wa wajhu dilala annahu sammaha ayyamu idin. Ku ga annabi sai ya ce waɗannan kwanuka kwanukan idi ne. Fa adafa nisbatu idi ila al-yawmi, sai ya zama an danganta yinin da idin. Fa yastawi fi iqamati hal fadlu wal jama'a wan nisa'i war rijali. To tunda haka ne, dangane da al'amarin tsere sallan idi ya shafi mutum ɗaya zai tsayar a ranan nan, ko kai kaɗai ne a dokan daji, ko kai kaɗai ne a garin da ba musulmi, sai kai kaɗai sai kai sallan idi. Kuna cikin jama'a ne, kuna cikin mota ne akan hanya ranar idi, na'am, ko ku kaɗai ne a ƙauyen ku biyar ko ku 10, mata ne ko maza ne, wannan sallan idin sai kun yi ta A bisa yanayin da kuka samu kanku a ciki. Ma'ala ya ce wa ya akidu haza qawluhu fi riwayatil ula haza iduna ai li ahlil islam. Wannan shine idin waɗanda suke musulmi ne. Wa ahlul islam shamilun li jami'ihim. In kuma aka ce ahlul islam, to ya shafi kowa, ku da yawa ne ko ku kaɗan ne, maza ne ko mata ne, kai kaɗai ne.